To aka wuce barazana, annabi ya ce wallahi an min barazanan da ba a taɓa ma wani irinsa ba. Aka zo aka ce to yanzu a sa ƙarfi. Yana shiga harami wani lokaci, ɗaya daga cikin kafiran Ƙuraishawa ya zo ya sa wata igiya ko wani kyalle ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta baya. Sai da Abubakar ya zo ya bangaje shi, ce a taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah. Nan ma bai ci ba. Aka ce to aje a taya shi kawai, a yi tayi. Aka je aka same shi, Utba suka tura ya je ya tattauna da shi. Idan kuɗi yake so, so za a ba shi bukatarsa da 'ya'yansa da jikokinsa, duk za a ba su abin da za su ƙare rayuwansu, kuɗin bai ƙare ba. Amma wannan da'awar a haƙura haka. Idan mata yake so, duk gidan da yake so daga cikin gidajen Ƙuraishawa, ya nuna duk wanda yake so ya zaɓi mata, in 10 yake so a mishi aure da su. Idan matsayi ne, to a naɗa shi matsayin da yake sama da kowa. Duk abin da za a faɗa aka faɗa. Bayan Utba ya gama duk bayanan da zai yi, annabi sai ya ta'awizi ya sabo suratul Fussilat. Sai da ya zo fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Yana zuwa kan wannan aya, fa in a'radu, idan sun bijire, fa qul anzartukum, to kace na gargade ku, ko fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa Thamud, tsawa irin ta Adawa da Samudawa. Utba sai ya ce mishi don zumuncin da ke tsakaninmu da kai, kai shiru. Ya sa hannu ya ce don Allah kai shiru. Annabi ya shiru, ya kaɗa rigarsa, ya kama hanya ya gida. Yana zuwa, maimakon ya tafi daban da ake jiransa a ji me suka yi, sai ya wuce gida. Abu Jahalin na hango shi, ƙasan Abu Jahalin ɗin nan babban shaidanin suke, yana hango shi ya ce kai, mutumin nan ya musulunta. Suka bi shi gida, suka ce maganan farko da muke so mu ji a bakin ga, ka musulunta ko baka musulunta ba? Ya ce ban musulunta ba, ban musulunta ba, ban musulunta ba. Ya ce amma ba dan sake tattaunawa da Muhammadu ba. Ai ya ji a jikinsa. Aka dawo bin manya, aka je aka samu babbansa, aka ce to ka ɗauki mataki akan ɗanka, idan fa haka bai yiwu ba za a yi kaza, za a yi kaza, bai yiwu ba. Suka ce to Muhammadu mun yarda, yanzu ka bari mu haɗu duka, a haɗe kawai, ko wadatul adiyan ko yawa, a yi maja, da ku da musulmai da su kafiran Makka, a yi bautan sulata da Uzza na shekara, a zo a yi sallah na shekara. Ya ce ba zai yiwu ba. Kai ƙarshe sai da ta kai ma har muƙata aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai. Aka yi doka a Makka, duk abin da musulmi zai sayar kar wani ya saya, kuma duk abin da musulmi zai saya kar a sayar mishi. Da haka aka tallata addinin, da haka aka tallata addinin. Da wannan duka bai ci ba, aka dawo kan sahabbansa, irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Suhaib, irin su Mikdad, irin su Sumayya. Aka farma sahabban, tunda yanzu an ga shi mai gidan ba zai taɓu ba, to sai aka dawo kan almajiran, sai aka dawo kan almajiransa. To shine Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahi, suna nufin su bishe hasken Allah da bakinsu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. Shi yasa shi musulunci ribar ka da shi, wallahi ka tashi ka yi aiki, ka tashi ka yi aiki. In ma baka yi ba, za ka buɗe ido ne kawai ka ga aiki an yi nisa, an yi nisa.
Ka duba duk masallatan garin nan, ka faɗi masallacin da ka san kasa 50,000 kafin aka gina shi. To ba gashi ana ta gina ba? Eh, haka ne, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai tsaya. Annabi ya ce musulunci duk wani gida, bukka ne, ginin taɓo ne, wani irin gida ne, annabi ya ce musulunci sai ya shiga, ko maƙiyin musulunci na so ko baya so. Sai ya shiga. To gashi nan yana ta tafiya, gashi nan yana ta tafiya. A ce 40 sun musulunta, 30 sun musulunta, 50 sun musulunta, ana ta musuluntan, ana shiga musulunci. Nan ma don aikin ba a sa kayan aiki ba ne a ciki. Za a ce maka da a tafi tallan musulunci, bukatun waɗanda suke da buƙata a cikin waɗanda ba musulmai ba, ba sai ku rasa inda za ku ajiye su ba. Haka ne? To su sun yi tallan musuluncin ne a irin yanayin da suka samu kansu a ciki. Yanzu wajen musuluntarwar ne za a je, musuluncin ne za a ce in akwai mai tsohon riga ya bayar, mai jamfa da wando ya bayar, da irin wannan fa za a tafi waɗanda suka musuluntan a ba su. Eh, akwai wadda kuma waɗanda suka musuluntan in kowa set goma goma da a mishi yana da halin ya musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To addinin musulunci addinin Allah ne, ko ka yi ko kar ka yi da a yi. Ya gwanda ma ka yi kawai a tafi da kai ka ɓata a ribibi. In ma ka ƙi za a ganka kuma zai tafi. Ba wanda ya isa ya tare musulunci. Ai malam, in kana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa daga gwarmayan, malam wallahi tun da musulunci ya balla Makka ya fita, wallahi ba inda ba zai balla ba, ba inda ba zai balla ba. Kawai ka sake jiki kai musulunci. Allah ya samu dace. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda da shari'a wa dinil haqqi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan kowane addini, walau karihal mushrikun. Allah ce ko mushrikai ba su so. Kima yafi kowane addini kima, yafi kowane addinin da ake yi a bayan ƙasa kima, kwarjini ya fi shi kwarjini. Shi ma kafiri in an ce musulunci yana jin an faɗi babban magana. Haka ne. Shi yasa duk maƙiyin musulunci zaka samu da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi, da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi, da musulunci da musulmai yake kwana, da musulmai yake tashi.